Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ‘yan uwa musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Baka ‘yan uwana musulmi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu 10 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriyar 1446, wanda ta yi daidai da 10 ga watan ukun shekarar miladiyan 2025. Muna nan a Suratul Mu'minun, da yardan Allah subhanahu ta'ala za mu tashi aya ta 45. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
A jiya Allah subhanahu ta'ala ya ambata mana yadda ya ta aika annabawa daban-daban daban-daban. Bayan Annabi Nuhu alaihi salam, ya aika Annabi Hud, ya aika Annabi Shu'aib, ya aika Annabi Saleh, ya aika annaba da dama. Har ya ce babu al'umman da Allah bai aika mata annabi ko manzo ba. To sai ya zaɓo kuma waɗansu ya keɓance su da ambatawa, saboda al'amuransu yana da ban tsoro. Allah ce, thumma arsalna Musa, daga baya-bayan nan sai muka aika Annabi Musa, ni kaina in ji Allah subhanahu wa ta'ala, da saƙo da manzanci, wa akhahu, da ɗan uwansa Harun, Annabi Harun, muka aika su zuwa ga Fir'auna, bi ayatina, su je wa Fir'auna da ayoyinmu, da gargaɗinmu, da wa'azinmu, su je su faɗa wa Fir'auna cewa da yake yi, rayawa da yake cewa shi Allah ne, ba haka ba ne. Annabi Musa ya je ya gaya ma Fir'auna wannan maganar, wannan saƙon, shi da Harun, cewa shi ne Allah maɗaukakin da babu wani Allah sama da shi, wannan ba haka ba ne, ka je ka ja masa kunne. Na uku, bautar da Banu Isra'ila da yake yi, ya mai da su bayi, ‘yan ƙabilansa, shi Fir'aunan Ƙibɗawa ya mai da su su ne masu ‘yanci, ‘yan mowa, waɗancan ‘yan bora, shi ma ya daina, ba bayinsa ba ne, bayi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ya basu su yi walwala, su yi imani da saƙon da Annabi Musa ya zo da shi, in su ba za su yi imani ba, to Fir'auna ya bar mutane su yi imani. Wa sultanin mubinin, muka ba wa Annabi Musa nan hujjoji bayyanannu na gaske da za su tabbatar wa Fir'auna cewa shi manzo ne na Allah, ba ƙarya ba ne. Ayoyin ita ce sandan nan wanda Annabi Musa yake riƙe da ita, wanda idan ya jefar da ita sai ta zamanto kumurci, ƙatotuwar macijiya. Sannan na biyu, aya ta biyu ita ce idan ya sanya hannun shi a aljihun shi ko a hammatansa, shi Annabi Musa, to zai fito yana sheƙi, yana haske, haske na ban mamaki, amma ba mai cutar da ido ba, irin hasken wutan walda ko irin hasken wuta rana, wanda ga ta haske ne amma mutum bai isa ya kalle ta ba, ko kuma wutan walda ga shi haske ne amma ba wanda isa ya kalla. A'a, Wannan haske ne da kowa zai ga hasken a tare da Annabi Musa ba tare da idon shi ya cutu ba. Shine izhaba bi ayatina, ka je ya Musa da waɗannan ayoyi guda biyu da na baka, ila fir'auna innahu tagha, ka faɗa masa ya wuce gona da iri, ya wuce iyaka, babu wanda ya taɓa wuce gona da iri irin shi, inda har ya ce shi ne Allah mafi ɗaukaka sama da kowa. Ba a taɓa yin irin wannan ba. Je ka masa gargaɗi ya daina, ya janye, ya yi imani da Allah mahaliccin shi. Muka aika su domin Annabi Musa ce a taimaka masa da ɗan uwansa Annabi Harun su je tare. Aka je wajen Fir'auna, har ma Allah ya ce wa Annabi Musa ka tausasa wa Fir'auna magana, kada ka kausasa masa, faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku faɗa masa kalma tattausa, saboda Allah ya ce mu muna son ya musulunta ne, ba wai za a zo a yi attacking ɗin shi a kausasa masa magana ba ne irin yadda mutum zai guji kai mai wa'azin, ya guji abin da ka zo da shi. A'a, a yi respecting ɗin shi, a gaya masa yaran kai daɗe, ya mai martaba, your excellency, your eminence Fir'auna, irin kalmomi na girma duk ku faɗa masa, kuma ku tausasa masa magana, in ji Allah. Fastakbaru, da ya isar wa Fir'auna da saƙo, wa mala'ihi, da ‘yan fadan Fir'auna, ‘yan faɗa a ji na Fir'auna, ‘yan ƙasan gaba ɗaya. Fastakbaru, sai suka bijire, suka ƙi yin imanin, suka yi watsi da abin da Annabi Musa ya faɗa musu, amma ta hanyar girman kai da nuna taƙama da jiji da kai da isa. Ba wai a bisa jahilci ba ne ko rashin sani ba ne suka juya wa umarnin saƙon Allah baya, a'a, ta hanyar girman kai da nuna ba a isa ba. Wa kanu qauman alin, suka juya baya suka kasance mutane wanda suke tirsasa wa jama'a, suke azabtar da jama'a, suke take jama'a, wanda suke nuna su ne masu fawa sama da kowa, babu wanda isa ya tinkare su. Suka nuna irin wannan sama da su, suna tattake mutane, suna nuna cewa su ne a sama, duk wani a ƙasa da su yake. Ya ci gaba da ɓarnansa da ta'annutinsa, kamar yadda Allah ya ce wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasada. Allah ya nuna ya yawaita ɓarna, wanda yake da turaka da yake ɗaure mutum ya bankare shi ya azabtar da shi. Alladhina taghaw, wanda suka wuce matuƙa matuƙa ta zalunci, suka wuce gona da iri wajen azabtar da mutane da zaluntar mutane. Ga irin amsan da suka ba wa Annabi Musa da Haruna shi Fir'auna ɗin da ‘yan fadansa da ‘yan faɗa a jinsa. Bayan Annabi Musa da Annabi Haruna sun isar wa Fir'auna da saƙon Allah gaba ɗaya, sun kawo hujjoji ƙarara wanda babu wanda isa ya ƙaryata su in ba dai ta hanyar girman kai ba. Da buɗan bakinsu faƙalu, sai suka ce wa Annabi Musa da Harun, a nu'minu li basharaini, mu ne za mu yi imani da ‘yan adam mutane biyu, mislina irinmu, wa qaumuhuma lana abidun, wanda mutanenku, mabiyanku, ƙabilunku bayinmu ne. Ƙabilunku, mabiyanku, Annabi Musa kai da Haruna ɗin bayinmu ne, bautar da su muke yi. Su ne, ku ne za ku fito daga cikin wanda muke bautarwa, ku faɗa mana magana mu biye muku. Fakazzabuhuma, suka ƙaryata su ta hanyar jiji da kai, suka ƙaryata su ta hanyar taƙama da isa da nuna girman kai. Allah ce su kuma sai suka saya wa kansu halaka. Fakanu minal muhlakina, sai hakan ya sanya su cikin halakakku. Nan take, in ji Allah, ba da daɗewa ba, na halakar da su a cikin tekun Nilu, na nutsar da su, na gama da su, in ji Allah, gaba ɗayansu, ƙwansu da ƙwarƙwatansu.
Sai dai wanda Allah ya ga daman tsiransa da rayuwansa don ya je ya ba da labari, su suka tsira, in ji Allah. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah ya ce walaqad ataina Musa alkitaba, tabbas mun bawa Annabi Musa shi ma littafi, shine at-taura, ya karanta musu shi, ya musu wa'azi su bi dokokin da suka zo a cikin attauran, la'allahum yahtaduna, domin su samu cikakkiyar shiriya wanda za su kai su ga cimma gaci, su yi gudu su tsira, su riƙe attauran nan shine tsiransu. Amma shi ma suka yi watsi da attauran, suka ƙi yin imani da shi ƙememe, suka zo suka jirkita shi, suka canja shi, suka share na sharewa, suka shigo da nasu na son zuciyan a cikin attauran. Kamar yadda Allah ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Wa inna minhum lafariqan yalwuna bi alsinatihim min alkitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Allah ya ce azaba da narko da bala'i da musiba ta wutan jahannama ta tabbata ga masu rubuta littafi da hannayensu, sannan su ce wa mabiyansu wannan daga Allah ya zo mana, liyashtaru bihi thamanan qalilan, domin su riƙa tsotsan kuɗi, suna extracting kuɗi daga mabiyansu. Fawailun lahum mimma katabat aidihim, azaba ta ƙara tabbata daga abin da hannayensu ya rubuta musu. Fawailun lahum mimma yaksibun, kuma azaba ta tabbata ga kuɗaɗen da suke tarawa daga hannayen mabiyansu. Ga sunan sai sayan jiragen sama, kai ka ji kawai wanda yake mabiyin coci a shugabanninsu, ga sunan jiragen sama, a'a jet ne, a'a gidaje ne, a he ka ji mutum ɗaya yana da cocuna 20, yana da wura, yana da waɗansu a Afirka ta Kudu, yana da waɗansu a Amerika, yana da waɗansu a nan, duk tara masa kuɗi suke, kuma a ce daga Allah ne ya ce a tara. Suna ta sayan jirage. Ya akulu amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyan mutane da ɓarna da ƙarya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka za ka tarar da su, wanda ba za ka tarar da haka a musulunci ba. Wani sa'in limamin masallaci ka samu keke ma bai da shi, ko mashin na roba roban nan ma bai da shi, kuma yana nan yana jagorantar al'umma, bai taɓa bore ba. Haka za ka tarar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan ɓangaren Annabi Musa kenan, mun aike shi zuwa ga Fir'auna da mabiyansa da fadawansa da ‘yan gwamnatinsa sun ƙi. Allah ce fakanu minal muhlakina, waɗannan mun halakar da su, mun gama da su, in ji Allah. Bari mu komo gun Annabi Isa, shine wanda yake next to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce wa ja'alna ibna Maryama, hakanan shi ma Annabi Isa ɗan Maryam, shi ma mun sanya shi annabi, mun zaɓo shi a matsayin manzonmu, in ji Allah. Shi ma mun ba shi annabci, mun ba shi manzanci. Sannan muka sanya shi Annabi Isa ɗin nan wa ummahu da mahaifiyarsa suka zamanto ayatan, aya ce, alama ce da take nuna lalle Allah yana da iko yayi abin da ya ga dama. Innama amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Domin shi Annabi Musa, Annabi Isa, ayar da Allah ya sanya a game tare da shi, ya halicce shi ba tare da uba ba. Ita kuma Maryam mahaifiyarsa an halicci ɗanta, ta haihu ba tare da miji ba da ya sadu da ita.
To sun zamanto aya, abun mamaki. Maimako wannan ɗin ya sa mutane su yi imani, sai ya ƙara fanɗarar da su daga Allah ma. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayyan. Allah ce a'a, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'aw lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan. Lokacin da annabi ita Maryam ta haifi Annabi Isa, ta shigo gari take cewa ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Sai Allah ya ce mata fa imma tarayinna min albashari ahadan, duk wanda ya gamu da ki idan kika shiga da gari a gari aka ganki da jariri, faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ni na yi wa Ubangiji na alkawarin ba zan yi magana da wani ɗan adam ba. Da suka dame ta, ya ukta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ukta Haruna, babanki fa mun san shi, uwarki mahaifiyarki fa mutumiyar kirki ce, ba mu santa da alfasha ba, babanki mutumin arziki ne, ba mu san shi da kaza kaza ba. Ta ya aka yi ke kika bullo gashi kin yi cikin shege, kin haifi shege, wa iyazu billah, ina haka ya faru? Kaga ita ma kanta ana tuhumanta ta haihu ba tare da namiji ba, shi kuma ayarsa an haife shi ba tare da uba ba. Sai suka zamanto abin magana a duniya gaba ɗaya. Waɗansu suka allantar da su, kamar yadda Allah ya ce a ƙarshen suratu Ali Imran, ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Kai kace wa mutanenka da mabiyanka su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin alloli guda biyu su ƙyale ni, ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ka fi ƙarfin haka, ka fi ƙarfin amma haka, ballantana ni da ka zaɓe ni in isar da saƙo ya Allah, wallahi ba haka na faɗa musu ba, in na faɗa maka sani ya Allah, domin ka san abin da ke zuciyata ma tun kafin ma in furta a harce, ni ban san abin da ke zuciyarka ba ya Allah, innaka anta allamul ghuyub. Ya Allah kai ne masanin abin da ke ɓoye, ko ɗan adam bai furta abu ba, ka san abin da ke zuciyan shi, ka san abin da ke zuciyan shi. Abin da na ce musu su bauta mun, su bauta maka, kai ne Ubangiji na ubangijinsu, su bauta mana. Lokacin da nake raye na shaida abin da na isar kenan, kai ma ka sani ya Allah. Bayan ka ɗauke ni ka kashe ni, kai ka san abin da suka ƙirƙiro daga baya bayan na mutu ya Allah. Allah ya ce je ka, ka tsai da hujja. Hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan ita ce ranan da gaskiyar mai gaskiya take amfanansa. A suratun Nisa'i can kusa ƙarshe ƙarshen ta Allah ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma anzur anna yusdafun. Yace Annabi Isa ba kowa ba ne shi da mahaifiyarsa, face ‘yan adam ne irin kowa, suna cin abinci yanda kowa yake ci. Da su alloli ne da ba za su buƙaci abinci ba. Tunda kuga suna cin abinci, wannan is a clear reason cewa na su ba alloli ba ne. Domin shi Allahn gaske yut'imu ne wala yut'amu, shine mai ciyar wanda ba a ciyar da shi. To Allah ya ce muka sanya su aya, wa awainahuma, Allah ce muka saukar da su ila rabwatin, wato gidajensu inda suke zaune, inda gidansu yake, inda garinsu yake, inda muka saukar da su in ji Allah suke rayuwa, ila rabwatin, kusa da wani tsauni, zati ƙararin, waje mai kyan zama, waje mai yabanya, waje mai ganye, waje mai ciyayi kore shar. Sannan zati ƙararin, inda ake zama cikin aminci da jin daɗi, ga iska, ga sanyi, ga yabanya, waje mai kyau na dausayi. Nan muka zaunar da su, muka Nan suka zauna, Allah ya kaddara musu zama. Sannan wa ma'inin, sannan ga ƙoramai kusa da su. Ma'in shine spring, irin yanda maɓulɓular ruwa ga ta nan a gefensu, waje mai kyau, nan muka ajiye su. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba ya kira annabawa, ya ce musu me?
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni na gaba ɗayanku da na aiko ku zuwa ga mutane, kulu mina tayyibati, ku riƙa ci daga halal, ku riƙa cin daɗaɗan abubuwa, kyawawan abubuwa ta hanyar halal, kada ku yadda ku ci haram. Ku riƙa extracting kuɗi ta hannun mabiyanku kuna cin haram, kuna ƙarya yadda waɗancan Ahlul kitabi suke yi. Kada ku yadda ku yi haka. Shugabannin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, yadda suke yi, ku kada ku kuskura ku yi haka. Wa amalu salihan, kuma ku riƙa aiki mai kyau. Wa'azi aiki ne mai kyau, gargaɗi wa mutane aiki ne mai kyau, isar da saƙon Allah zuwa ga mutane aiki ne mai kyau. Ku riƙa aiki mai kyau kuma ku taƙaitu akan halal. Wato kaman Allah Maɗaukakin sarki yana so ce duk mai da'awa, duk mai kira zuwa ga Allah, duk mai wa'azi ya tabbata source of income ɗin shi, hanyar samun abun rayuwan shi ya zamanto tsaftatacce ne ta hanyar haram. Kar mai da'awa ko malami ko mai wa'azi ya riƙa amfani da mabiya yana karɓan kuɗi na ƙarya, yana ɗura wa cikin shi haram da sunan Allah ne ya ce a bayar, da sunan haka musulunci ya ce a bayar. Kada su yadda su yi haka. Domin mai da'awa in yana so ya ci nasara a wajen Allah, da'awarsa ta yi kyau, ta ci nasara, ta samu karɓuwa a wajen mutane, to ya zamanto ya nesanci haram. Haram yana kawo obstacle, tarnaki ne da yake hana cin nasara na da'awa. Duk wani mai da'awa, sai aka kira manzanni, Allah ya fara kiran manzanni domin magadansu su ne malamai, su wa'azantu. Idan har aka ce wanda kake gado ga abin da aka faɗa masa, to kai mai gadon ka san lalle dama kai magajin wancan ne, to kai ma ka bi layi, ka ci halal. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, ku ci daga tsarkakan abubuwa, wato wanda ake kuke samu ta hanyar halal. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa ya tashi a maraya, mahaifin shi ya rasu tun kafin a haife shi, ya rasa mahaifin shi. Mahaifiyarsa kuma sai da annabi ya kai shekara 6 ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi bayi da ƙani, bai da wa, bai da ƙanwa, bai da ya, shi kaɗai ne. Lokacin da ya taso ɗin sai ya riƙa kiwon tumaki ma mutanen Makka, yana samun na sabulu, yana samun na aljuhu, bai zauna a matsayin maraya ya langwaɗe ya ƙi ya nemi nashi, ya zamanto ma zaune yana roƙon mutane. A'a, ya ce kuntu ar'a alghanama li quraishin ala qararita, ya ce nakan yi wa ƙuraishawan Makka kiwon dabbobinsu, suna biya na ‘yan sulallana, ina sawa aljihu ina biyan buƙata.
Lokacin da annabci ya zo ma manzo Allah ya shagaltu da wa'azi, sai ya bayan wannan kuma dab da annabcin sai ya riƙa zuwa kasuwanci wa dukiyan na Khadija alaiha salam, ya ɗauki dukiyanta, ayarin dukiyanta, ya yi tafiya rihlatar shita'i wa saifi daga Sham, Syria, yana kasuwanci, kuma ta ga riban da ba a taɓa samu ba. Har yaranta mai kula da dukiyanta ɗin da ya tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin bai zama annabi ba, ya dawo ya ce mata, ban taɓa ganin mutum mai amana da gaskiya da sauƙi wajen sayar da wa mutane da sauƙaƙa wa jama'a irin wannan Muhammadun da kika ɗauko yake miki kasuwanci da dukiyanki ba. Idan ya ɗauki dukiyanta daga Makka ya kai Siriya aka sayar, sai ya sayo abubuwa daga Siriya irin wanda babu su a Makka, sai ya dawo kuma a daɗa sayarwa a Makkan. Can an ci riba, nan ma an ci riba, ba a taɓa mata haka ba. To yanda wannan yaron nata ya ƙyanƙyasa mata amanan manzon Allah sallallahu da gaskiyan manzon Allah da sauƙinsa da sauƙaƙawansa, ba irin 'yan kasuwanmu na yanzu ba fa ake magana. Ina fata an gane, wanda su kullum fatansu abinci ya yi tsada, a tsawwala, a shiga ni yasu, ba irin shi ba ne, ba irin shi ba ne. Wannan da ta yaba masa waɗannan qualities na manzon Allah da ta faɗa, shine ya motivating nata ta ga gaskiya ta samu wanda za ta aura, domin attajira ce babba cikin masu dukiyar Makka. Su Abu Jahal duk an kawo hari a aure ta taƙi su. Manya-manyan Ƙuraishawa, ƙusoshin gwamnatin Ƙuraishu duk sun neme ta da aure taƙi. Suna da mulki, suna da dukiya, amma ba wannan ba ne ya dame ta. Amanar manzan Allah da ta ji, gaskiyan manzon Allah da ta ji, sauƙi da rangwame da sauƙaƙawa irin na manzan Allah da yake wa mutane shi ta ji. Shine kawai ta ga lalle ta samu wanda za ta aura. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, in lam taf'alu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun. Manzo Allah sassale ce idan mai kyawawan halaye, mai manas, mai kyawawan ɗabi'u da addini da kamewa ya zo neman auren ‘yarku, ku bashi. In ba ku yi haka ba, kuka ce sai mai mulki, sai mai dukiya shi kuke kallo, to takun fitnatun fil ardi, sai an samu barna da fitina a doron ƙasa, wa fasadun kabirun. Manzo Allah a wani hadisi ya ce ana mace tana auren namiji wani sa'i li jamalihi don kyansa, limalihi don dukiyansa, walidinihi don addininsa. Sai manzo Allah ce fasfar bi zati dini taribad yadaka, ka zaɓi addini, ka bar dukiya da mulki, ka bar kuma kyau, ka yi kyakkyawan zaɓi. Domin addini shi zai maka jagoranci a nan duniyanka ka rayu successfully, sannan ya maka jagoranci har lahiranka ka shiga aljanna. Addini ne kawai zai maka wannan. Dukiya akwai ran da za ta ƙare ta ɓace ko abin shi kenan an gama, sai aure ya mutu. Mulki akwai ran da za a waye gari mai mulki bai da shi, an juya shi, an ƙwace, ya faɗi ma, shi kenan aure sai ya mutu. A kyau akwai ran da za a tsufa ko ran da za a yi accident, a mutum ya faɗi fa ya samu waɗansu lambobi a fuska ma mala an ɗinke fuska ta yi faci-faci, a haka aka warke. Leɓe mai a nan an ɗan haɗa shi da hanci haka aka riƙe haka, a haka ya warke. Shi kenan sai aure ya mutu. Annabi ya ce a zaɓi addini, addini zai jagorance ka. Sannan mai addini ko yana cutan iyalin shi ya san yana cuta, kuma Allah zai tambaye ta, yana jin haka a ina mayin ɗin shi. Amma mai dukiya da wani duk waɗannan galiban ba a sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. To kaga a nan Allah da ikon shi tun ma kafin a aiko annabi da annabci ɗin, ita ta zaɓi halaye da ɗabi'u masu kyau. Idan aka ce mutum mai amana ne, aka ce mai gaskiya ne, aka ce mai sauƙi ne, mai tausayi ne, mai rangwanta wa mutane ne, mai sauƙaƙa musu, mai so musu alkhairi ne, Khadija gaba ɗaya ta ce na samu wanda zan aura. Sai ta aiki yaron nan nata ya je ya ga annabi ya ne tana in yana buƙata tana ita oga kenan, tunda ita ce mata aiki annabi, annabi yana mata kasuwanci. Hajiya fa ta ce mai zuwa Dubai ɗin ka santa ne kasuwancin nan. Ta ce fa ita tana shirye in kana son ta za ku yi aure. Annabi kuma ya aure ta, sai ta tattaro dukiyar duka ta damka a hannun shi, ya ce for the service of Islam. A yi wa musulunci aiki, a yi wa musulunci aiki. Ina fata an gane ko? To sai Allah, kun ga annabi kenan daga kiwo sai ya koma kasuwanci don a nuna maka ba ci ma zaune ba ne, mai neman halal ne. Kaga ya mata kasuwanci ta biya shi, daga baya ta aure shi, dukiyar ma gaba ɗaya da hannun shi saboda kyawawan ɗabi'u. Amma in kai maha'inci ne, a sa ka a dukiyar mai gidanka, ka kula mai da dukiyarsa, ya amince da kai, kana ha'intansa, kana ƙarya, baka da sauƙi da sassautawa, to duk inda ka tsuguna sai an kore ka. Ka je wannan ya kore ka, ka je wannan ya kore ka, ka je wannan, sai ka ga mutum stranded. Irin yadda mutanenmu suke yi. In ka gina mall ko supermarket ƙato, ka ajiye shi shine manaja, shi ƙoƙarin shi wai ya je gun ɗan tsubbu ne, wai a binne wani abu a shagon, wai a cire tunanin shagon a kwakwalwanka, ka zuba miliyan 500 a shagon, amma wai shi wai a cire ma tunanin shagon a kwakwalwanka, ya zamo nawa wai nashi, ya zamo nawa nashi. Ko duk yanda ya ɗiba wai ya kai ka gun 'yan tsubbu da boka, wai a kulle bakinka, in ka zo kar ka tambaya nawa aka yi, ina kuɗin nan, ya shago yana rema, a'a kar ka yi magana. Mutumin da ka ɗauko shi ya samu abin rufin asiri da shi da iyalansa, wataƙila da tsofaffinsa iyayensa suna nan bayan da aka iya, kullum ana fidda su gidajen haya, Amma ka ɗauko shi ka sanya shi, amma shi ƙoƙari yake yi a yi binne-binne a je gun boka da ‘yan tsubbuwai ya mallaki wajen a rana ɗaya. Kai kuma ka yi shekaru kusan 30 maybe kana neman wannan dukiya. Subhanallahi, Allah ubangi ya rufa mana asiri. Kuma ya ce wai halal ya ci. To kulu min at-tayyibati, ku ji daga tsarkakan abubuwa, ta haɗa ka ci abinci mai kyau. In Allah ya baka kwabo, ka riƙa cin kifi, ka sayo kaji, ka riƙa sayo dankali da ayaba, ayaban nan da ake soya da dankali, wannan duka abinci mai kyau. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min arrizqi qul hiya lil ladina amanu. Na waɗanda suka yi imani. Shi abinci mai kyau mai gina jiki yakan baka lafiya, ya baka ƙarfi da ƙwanji. Takan yi gobe a kawo maka hari, ku ne baradan yaƙi. Ka ɗau takobi baka iya juya shi ba? In ka ɗau takobi, in ka ajiye shi ka bi shi. Ku ci abinci mai kyau lafiyayye, domin lafiyanka, ibadarka da ƙarfafuwa wajen sallah da ibada da ɗawafi da safa da marwa sai mai lafiya ne ke yin su. Saboda haka ka ci mai kyau, in ji Allah. Mu duba Ashabul Kahfi, waliyai ne ai, innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum hudan idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati lan wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Matasa ne ma malam suka taso, ayi sarkin zamanin su yana ce shi Allah ne. Suka ce idan har muka saki mahaliccin sammai da ƙasai muka bi ka, mun zalunci kanmu kuma ba mu yi wa kanmu adalci ba. Domin mahaliccinmu shine ya halitta mana sama, mun san abin da muke samu daga sama, ruwan sama da iska da menene. Wal ardi ya halitta mana ƙasai, mun san abin da muke samu daga ƙasa, tsiroi, abinci, gonaki. Ma sake wanda ya mana wannan mukama wanda bai mana komai ba. In mu yi haka laqad qulna idan shatatan, ba mu ya kanmu adalci ba, mu yi zalunci kanmu. Can da sarkin ya neme su zai kashe su, mu duba irin kariyan da Allah ya musu, ya jefa musu bacci shekara 309 cikin wani kogo dab da garin, aka yi ta neman su ba a gansu ba, har da karensu a bakin rami. Can bayan shekara 309 ɗin nan da suka farfado daga bacci, mai suka ce? Suka ce su yi karo-karo, kowa ya ka ‘yan kuɗaɗen da suke aljihunsu. Fab'athu ahadan.
Su aika ɗaya daga cikinsu, falyatina falyanzur ayyuha azka ta'aman, nemo mana abinci mafi kyau mafi daɗi mu ci. Suna farfaɗowa daga bacci suka ce a nemo mana abinci amma azka, mafi kyau mafi daɗi mu ci. Waliyai na gaske kenan, su ci suke daga abin da Allah ya ba su, ba gasa tuwo suke yi ko ɓawon doya suna pretending da makamantansu ba. Sannan kuma in kuka ci mai kyau kuka samu lafiya, Allah ce i'malu salihan, ku dukufa wajen aikata alheri don gode wa Allah da ya muku wancan ni'ima. A ga kuna sallah, farka'u ma'ar raki'in, fasjudu ma'as sajidin, a ga ana da'awa, yanzu kun zabura, kun yi nan, kun yi nan, kun yi nan, kun yi nan. Allah ce inni, ni Allah nan da nace ku yi haka, bima ta'maluna alimun, na san duk abin da kuke aikatawa. Wanda yake ɗan gauraya abincin shi da haram na sani, in ji Allah. Wanda source of income ɗin shi haramun ne, 419 ne, tawaye mudu ne, hanyar riba ne, cutar da mutane ne, inni bima ta'maluna alimun, ina sani da dukkan abin da kuke yi. Mai cin halal na san da shi, mai cin haram ɗin ma na san da shi, in ji Allah. Masu aikata alkhairin na san da su, wanda ba su aikata alkhairin na san da su, in ji Allah. Allah ce wa inna hadhihi ummatukum, ku manzanni na gaba ɗayanku, dukkan al'umman da na aiki kowane annabi zuwa gare ta, duk da cewa ku annabawan daban-daban kuke, al'umman kuma kowa da tashi al'umman, amma idan aka tattaro al'umman gaba ɗaya ni ne Ubangijinku gaba ɗayanku. Duk da cewa shari'an wannan annabin ya bambanta da na wancan annabin, shari'an al'umma wannan annabin abin da aka ɗora musu ya bambanta da wannan, amma wajen tauhidi da kaɗaita Allah gaba ɗayanku ɗaya kuke a wajena, in ji Allah. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan ala tauhid, dukkan ku kun haɗu akan tauhidi wajen a kaɗaita ni. Amma wajen shari'a da yadda kowa yake aiwatar da ibadan shi da addinin shi nan daban-daban kuke, amma kun haɗu al'umma ɗaya ce wajen tauhidi da a kaɗaita ni. Wa ana rabbukum, kuma ni ne Ubangijinku mai renonku mai kulawa da ku, saboda haka fattaquni, ku bauta mun gaba ɗaya, ku bauta mun gaba ɗaya. So al'umma na a dunkule take a ƙarƙashin Allah ɗaya. Al'umma na a dunkule take a ƙarƙashin tauhidi na kaɗaita Allah. Al'umma na a dunkule take wajen yaƙan shirka da ƙyaman shirka, a dunkule suke, haka Allah ya aiko. Amma daga baya fa fataqatta'u amrahum bainahum zuburan, sai mutane suka zo suka rarrabu ƙungiyoyi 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 based on son zuciya. Wani saboda shahara, ya shahara a duniya, saboda malantaka, saboda ya samu ɗaukaka, sai ya fito da wani abu sabo na addini, sai ya jawo mabiyansa suka ɗanfare masa. Sai aka ce shine shugaban jama'an nan na kaza kaza, ana bin shi ana sussunkuyawa da ‘yan bodyguard ɗin shi a baya. Shi ma wancan shi ma ya ja nashi, shine shugaban kaza na ƙasa na Najeriya, su ne shugaban ƙungiya kaza na kaza na Najeriya na al'umman musulmi. Wancan ma ya ja nashi, wancan ma ya ja nashi. Kowa shugaba ne daga inda yake, kowa shi ma yana da jama'arsa, kowa kuma cikin mabiya ana girmama shi, shi kaɗai ake jin maganansa. Fataqatta'u amran, sai aka sake na annabi, aka sake na alƙur'anin, waɗansu don neman shahara da abun duniya, waɗansu kuma don son zuciya, sai suka ware, sai aka dare, sai aka bar tafarkin manzon Allah sallallahu da sunnansa da ya zo da ita, aka bar tafarkin tauhidi. Kowa don ya nemi abun duniya ne daga hannun mabiyansa. Allah ce kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihuna, sai ka ji suna alfahari da abin da suke kai, suna takama da abin da suke kai, duk da cewa ya saba wa littafin Allah da sunnan manzo Allah, ma suna alfahari, suna gani su ne number one wajen shiga aljanna ma. Aljanna ma in ba ta farkin su aka bi ba za ta shigu ba.
In ba abin da malam ya ce, shehi wane, wali wane ya ce, aljannan ma ba za ka ganta ba, ƙaryanka. Kowa yana alfahari da taƙama cewa abin da yake kai shine daidai, ita ce hanya da take kai mutum tsira har zuwa ga aljanna. Allah ce fazarhum, ya Muhammad, ka ƙyale su kawai, ƙyale su, fita harkansu. Zarhum fi ghamatihim, ka bar su cikin ɗimuwan da suke ciki, bar su cikin shirmen da suke ciki. Duk wanda ya saba wa tafarkinka ya Muhammad, ya kama shirme, ya shiga ɗimuwa, ya shiga damuwa. Bar su, fita harkansu, ka isar da saƙon Allah kawai. Hatta hinin, zuwa wani ɗan lokaci kaɗan za ka ga yadda za mu musu ya Muhammad. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo tun kafin ya mutu ya kawo mana fassarar wannan ayar, ya ce tarakatil yahudu ila 71 firqatan kulluha fin nari illa wahidatan. Ya ce Yahudawa wanda aka aiko Annabi Musa zuwa wajensu sun rarrabu gida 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 bayan mutuwan Annabi Musa, sun rarrabu gida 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 har 71. Annabi ya ce duk 70 ɗin nan wutan jahannama za su je, khalidina fiha, babu ranar fitowa. Sai dai ɗayan nan guda ɗaya. Wacce ce ɗayar? Wanda ta riƙe asalin abin da Annabi Musa ya zo, ba su canja shi ba. Kuma bayan ya mutu Annabi ya zo suka riƙe Annabi. Ya ce iftaraqatin nasara, ya ce wato Kiristoci su ma waɗanda aka aika musu Annabi Isa, su kuma sun rabu kashi 72, daban-daban aƙidunsu, ƙungiyoyinsu daban-daban. Duk aƙidun sun saɓa wa abinda asalin abinda Annabi Isa ya zo musu da shi. Cikin 72 ɗin, in ji manzon Allah, 71 wuta za su je gaba ɗayansu, khalidina fiha, za su dawwama a ciki abadan abadan, sai guda ɗaya kawai. Suka ce wacce ce ɗayar? Suka ce wanda suka riƙe tsantsan abin da Annabi Isan ya zo musu da shi, suka mutu a kai, su ne kawai za su shiga aljanna. Ya ce to wasa taftariqu hadhihi al'umma, ni matawa al'umman, in ji Annabi, za su rabu, musulmai za su rabu kashi 73. Suwa suka fi rabuwa? Musulmai 73. Yahudawa 70 ne, 71, Kiristoci 72. Annabi ya ce musulmai al'ummata za su rabu gida 73. Annabi ya ce duk 72 wutan jahannama za su je, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. 72, illa wahidatan, sai guda ɗaya kawai. Hankalin sahabai ya tashi, suka ce ya Rasulallah, gaya mana su ɗin nan guda ɗayan nan, ƙungiyar ɗayan nan da za ta tsira gobe kiyama, da ba za ta je wutan jahannama ba. Ya ce allazihum ala ma ana alaihi yawma wa ashabi, waɗanda suke kan turban da ni Annabi Muhammadu nike kanta a yau da sahabaina. Ya yi attaching suwaye? Ya yi attaching suwaye? Sahabai. To wanda ya zo ya ce duk sahaban kafurai ne fa? Na'am, an samu feluwa, an samu feluwa. Wanda suka kafu, suka tsayu akan abin da nake kai ni Annabi Muhammadu a yau da sahabaina, to su ne. Mu ɗau waɗannan 72 ɗin nan da Annabi ya ce za su je wuta, duka fa suna da masallatai, duka fa suna ce la ilaha illallah. In wata azumi yana zuwa duk ana ɗauka da su fa, ana zuwa haji, ana zuwa umra, ana komai. Amma problem a ina yake? A can aƙida ce, abu ne da yake conceived a ɓoye a cikin zuciya, ta saba wa abinda manzo Allah ya zo da shi kwata-kwata. To shi yasa idan aka ce maka wane, ka kiyaye wane, ce kai ni fa duk musulmin da ya ce la ilaha illallah ina tare da shi. To ga 72 suna faɗan kuma wutan za su ji manzon Allah. Akwai masu waɗannan kuskuren, ni fa duk wanda ya ce la ilaha illallah a wajena, ni a wajena musu a'a, wanda yake kan abinda manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam yake kai, tsantsan sunnarsa a bisa fahimtar sahabai, domin su ne aka saukar da Ƙur'anin daga Fatiha har Nasi, daga Bakara har Nasi a zamaninsu, kuma su suka yi compiling Alƙur'anin, su suka rubuta shi, su suka yi compiling ɗin shi. Su ne farko da Annabi ya haddatar wa Alƙur'anin, su ne ɗaliban manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ya riƙe abin da nake kai ni da ɗalibai na sahabai na. Kuma da Annabi ya tashi bayyana the best abin nan generation, ya ce khairun nasi ƙarni, mafi alherin al'umma su ne waɗanda na yi zamani da su, su ne sahabai. Sun mallazina yalunahum, sai ɗaliban sahabai su ne tabi'ai. Sun mallazina yalunahum, sai generation na uku wanda suke bin tabi'ai, wato almajiran tabi'ai kenan. Nan ne Annabi ya taƙaita alkhairiyya. Kuntum khaira ummatin su ne, ukhrijat lin-nasi su ne, me aikin su? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkari su ne, wa tu'minuna billah. Sai ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Da Yahudawa da Kiristoci sun yi irin imanin sahaban manzan Allah, wallahi da abun ya fi musu alheri. Amma ina, ko da yake Annabi ya ce ana samun masu imani daga cikinsu ɗin, laisu sawa'an min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. Suna sallan dare, suna qiyamul laili. Allah ce ba duka ba ne, akwai na Allah a cikin su irin Abdullahi bin Salam, Yahudi ne, sahabi mai albarka. Allah ƙara yadda da bayin Allah nan, Allah haɗa mu da su a gobe kiyama da kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga tambayoyi guda uku sun zo hannu, guda huɗu. Tambayoyin ga su kamar haka. Ta farko tana cewa salam, assalamu alaikum, ina kwana, ina wuni dai mana, Allah ya da kai. Na ba da sadakan Alƙur'ani dan Allah a sa ni a addu'a, kuma Allah ya shirya mun yaro na. Allahumma amin. Allah ya shirye shi shirya madaidaiciya. Allah ya shirye shi ta kan sunna da rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da dukkan matasa na musulmi kangararru da wanda ba su kangare ba, Allah ya ƙara tabbatar da su akan daidai din. Ana fama da wannan kangarewan ƙwarai da gaske. Allah ya shirye naka din, Allah ya karɓa maka sadakanka da kai tawassuli da ita, da dukkan ƴaƴan al'umman musulmi da matasanmu mazansu da matansu, da masu hawa TikTok da masu iri waɗannan abubuwa a midiya, Allah ya shirya mana su gaba ɗaya. Tambaya ta biyu tana ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya, Allahumma amin. Malam, ina neman aure ne amma baban yarinyan ya ce bai yarda ba, sai dai in bayan ran shi ta, sai kuma Allah ya yi mishi rasuwa daga baya. Malam, tambaya ta yanzu ita ce, zan iya ci gaba da neman aurenta domin ita tana so na? Malam, ka dukufa wajen istikhara kawai, ka bawa Allah zaɓi. Abinda ka ji ya maka daidai a istikharanka babu laifi, sannan ka shawarci mutanen kirki. Kullum na sha faɗa wa mutane matasa su daina ja da iyaye. Idan kana neman abu ka riƙa ba wa Allah zaɓi, kana istikhara. A cikin istikharan, ya Allah, wannan auren wance da zai in ba alkhairi ba ne a gare ni da addini na da rayuwata da ƙarshe na, Allah ka juya shi yayi can, nima ka juya ni unyi nan. Idan Allah ya tashi juya abun, mala'ika zai turo ma ya ma wahayi? A'a. In Allah ga dama sai ya sanya maka he ka ji ta fitan maka baka son ta, ko ita ka fitan mata ta ji ba ta son ka. Tun kana waya hai ta kashe, da kuna waya sau 20 a rana, yanzu ya ka buga sau biyu ake ɗaukawa, daga baya ma sau ɗayan ma da ƙyar. Ce baba ta ce ta sa ni aiki da Allah, ko in bar mamana in amsa waya. To an fara abin nan kenan. To ko mahaifinta ya ƙi ya hana ta, ko kai ma mahaifinka ko mahaifiyarka wanda suke da iko a kanka a kan auren su ce a tafau ba mu yadda ba kuma ba mu yafe maka ba.
Idan Allah ya tashi kau da auren, zai kau da shi ta hanyoyin da ya ga dama ne. To kai kuma in abun ya ƙiwa, kar ka cije ka ce dole. To me amfani istikhara? Ka ce in ba mai yiwu ba ne Allah ya kau da shi, an kau da shi, ka nace kana kai ƙara kuma. To ka yi istikhara kuma ka nemi menene? Ka nemi shawaran mutane. Amma ina ganin babanta tun yana da rai har bayan mutuwan shi ya hana, ni ina gani ka yi haƙuri, wataƙila ka yi haƙuri ka nemi wata. Shawara ce wannan, ba dole ba ne a ka bita, domin soyayya tana makantar da ido ta kurmantar da kunne. Tambaya ta gaba tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu, Allah ya ƙara malam ilimi mai albarka. Ga 200,000, ni takarda na gani. Yawwa. Na?
Sun yi sauri sun amsa.
Eh, 2000 naira.
Akwai ka ce 200.
A ina 200 a wannan takardan 200,000 babba ce za a turo. To ga 2,000 nan a sanya a wato ake akwatin masallaci, Allah saka da alheri. A roƙa mun Allah buƙatuwa da nike da suna alkhairi, Allah biya mun ya cika mani burina, amin. Allah biya maka, Allah ya albarka. Na'am. Sannan na biyu, ya halatta limamin da ke jan sallan tarawihi ya riƙe alƙur'ani a hannu yana karantawa? Eh, ya halatta, babu komai. Ni ma ina riƙewa idan na zo suran da ban bata mun ƙarfi ban son mutum ya sauke ƙur'ani a ce an sauke ƙur'ani a wannan masallaci amma an tsallake waɗansu ayoyi, ban son haka. Ya kamata ko ɗigo kar a rage alƙur'ani nan yanda yake, a karanta shi a zazzage shi, ko an tsallake aya a dawo a gyara ta. To nakan riƙe ƙur'ani domin tsoron wannan ɗin. Akwai surorin da suke bani wahala sun zube, in ɗau ƙur'ani in duba. Yawa, saboda haka babu komai. In ka je ƙasashen Laraba za ka ga irin wannan abun ɗora ƙur'ani haka ake yin shi dogo daidai tsayin imam ɗin, sai ya riƙa buɗe ƙur'anin haka yana abun da ya ruƙo'i ya dawo. Ina fata an gane. Sai da in an ɗauke wuta ne matsala, to ni ina riƙe totila a aljuhuna. Ina fata an gane. Yawa, kaga ya ɗauke wuta na NEPA shi ma karatun an ɗauke, saboda suran dama baka iya ta ba, duba take, to ya ka riƙe tocila dab.
Ne fa ɗauke.
Allah ubangi ya mana muwafaka. Ko kuma an ɗauke wutan dab inda aka ɗauke sai ka yi ruku'i kawai, kaga ai kafin ka ɗago an kawo wuta sai kai doguwar addu'a a sujada, kafin nan NEPA sun waiwayo ka, kaga ba za a ba gane ba. To Allah da ya rufa mana asiri, Allah sa mu cika da imani, Allah ƙara wannan duk addu'o'i ne, Allah biya ma kowa bukatansa.
Wannan duk masu addu'o'i ne kawai an.
Fa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Allah ya saka, Allah ya sa a mizani.
Allahumma amin.